Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 19. Baffa ya ƙara jan ƙaramin tsaki. Ai shi kenan kin huta, sai ki hau mu tafi. Ta ƙara narke fuska. A haka? A haka zan je gidan innan tsangal-tsangal. Shi ma sai ya ɗaure tashi fuskar. Ai kin san dai ba koma zan yi ba wallahi. Tunda ba ni na ake ki saka mayafi ba. Mashin ɗin ma ya hau. Dan dole ita ma ta hau hakan. Duk da yadda take jin ta muzanta tun kafin su ƙarasa gida. Kuma iska bata hana ta jiyo yadda baffan yake ta zabga tsaki ba. Tunani yake wanda suke ta gefensa da kuma bayansa suna kallon wuyan Aziza da yake a buɗe. Wani takaicin baƙin ciki ya ƙara tokare masa wuya. Hakan ya sa ya ƙara gudu, da suka shiga lungunsu kuwa kamar za su kife. Bayan da salati babu abin da Aziza take furta, gaba ɗaya ma ta yi da na sanin fitowar duka. Haka ta bi bayan Baffa kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Jan ƙafa take, daga sauran gidan kuwa suna juya hayaniya, alamar ba inna ce kaɗai a gidan ba. Baffa ne ya fara sallama. Yaya Dije ta amsa tana ɗora da ɗan halak ka ƙi ambato. Tun ɗazu nake ta cewa inna ta kira ka, kai ma ka zo a yi zumuncin nan da kai. An kwana biyu ba a haɗu ba. Amma sai ta ce wai a ƙyale ka, ƙila ma yanzu ka koma gidanka. Kafin kuma ya amsa ta hango Aziza da ta ji kunyar duniya ta rufe ta. Dan duka yaran inna har da Hauwa ma ta zo da rana. Bata faɗa kowa tana hanya ba. So ta yi tabi gidajensu duka ta ba su mamaki da zuwan nata. Sai gashi kamar haɗin baki yau sun zo gidan su duka. Waye a bayanka haka? Baffa ya juya ya kalli Aziza da ta tallafe kuloli a hannunta kamar su ne za su zame mata gyalen da ya bi iska. Aziza ce fa, gyalanta ne muna kan hanya iska ta ɗauke, gashi muna gab. Na ce wallahi ba zan juya ba, sai dai ta sami hijabi idan mun zo nan. Shi ne take ta laɓa-laɓan nan. Inna ta yi saurin cewa subhanallahi, abu bai yi daɗi ba. Tunda duka suna tsakar gida ne, an baza tabarma ana ta hira yaushe rabo. Sai Aziza ta ga kamar kowa ya zubo mata ido. Yaya Dije ce ta tashi ta je ta ɗan kamo ta. Ƙara so abinki kin ji? Ai tunda kin shigo cikin mu babu wata kunya, kamar kin zo gida ne. Aziza dai ta kasa sakin jikinta. Haka suka ƙarasa ita da Yaya Dije, tana jin Baffa na gaisa da ‘yan uwan shi. Ita ma ta fara gaishe da su cikin ƙaramar murya. Tana ɗora da yi wa inna ya jiki bayan sun gaisa. Na ji sauƙi alhamdulillah. Kada saboda jikin ne ya ɗaɗɗago ki. Aziza ta ƙara yin ƙasa da kanta. Da gaske rashin gyalanta ya dame ta. Je take kamar ba ta da kaya. Babu ruwa na inna, sanda na dawo ma har ta gama girkinta. Ta ce sai ta zo ta duba ki, shine muka taho. Inna ta jinjina kai. To madalla, Allah ya yi albarka. Hauwa ta kalli Baffa tana faɗin surprise na so ne muku fa. Ƙir sai rage in kasa haƙuri da na ci dambun naman da Anti Jamila ta aiko wa inna. Na kusan kiranta in ce dan Allah idan da ragowa a ajiye min. Yayi dariya, inna kuma ta ce wallahi babu wanda zan ƙarawa. Kun ji ma na ƙara rantsewa. Sai dai ku ji da kwaɗayinku. ‘Yar albarkan nan in dai abin motsa baki ne ba ta rabuwa da kamun. Baffa dai bai ce komai ba tunda ya san halin Jamila. Akan hidimar inna ba ta taɓa tambaye shi ko ta faɗa masa. Sai dai in ya zo gidan innar ya ji a bakinta, ko in ta kira shi a waya ta ce ya mata godiya wajen Jamila. Aziza da ke zaune ta ɗan taɓe baki. Wato dambun nama Jamila ta yi ta aiko wa inna. Ashe gara da ta yi tuwon ita ma, da ƙila ma inna ta ga baƙinta. Gafa abinci nan inna. Yaya Dije ta yi saurin janyo kula tana faɗin me kuma muka samu. Mijinta na da rufin asiri daidai gwargwado, haka babba yarta da fara aiki shekarar nan. Nurse ce, ita ma hidima take mata, ga sana'a tana yi. Sai dai hakan bai ɗauke idanta daga san abin duniya ba. Ita dai a bata, ga nata baya ɓamɓaruwa. Ko hidima za a cikin gidan, ta fara ƙorafi kenan tana kira kanta babu. Haka suke haƙuri da wannan hali nata. Shi yasa ta rage shigewa Jamila, saboda ita ta fi gane kullum a ɗauka a bata. Jamila ba ta da rowa sam, amma ita abu in ya wuce wanda take da shi a gidan, kuɗi ko ba ko da yaushe take da su ba, balle ta ce za ta dinga kyautar su. Ko tana son bayarwa ma ba ta da halin haka. Baffa ba kuɗi yake sakar mata ba, kamar yadda yaya Dijen take tunani. Dije ke aka yi wa girkin nan ko ni? Inna ta faɗi. Aka yi dariya. Yaya Dije ta buɗe babbar kula ta ga tuwo. Kalar shi ta shiga idanta don ya yi mata kyau sosai a ido. Malmalan ma ta mulku. Sai dai ya yi wani irin yalo-yalo da zai tabbatar maka da ba tuwon semo ba ne. Ta buɗe kular miya, miyar ganyen ce ta ji nama rago. Dan Allah ya Dije karki tsoma hannu ki ce za ki tsama nama, bari in ɗauko miki cokali da waje.
Cewar Hauwa don ta san hali. Sai Hadijan ta watsa mata zagi. Ca ne zan sa hannu, za ki min shegen kafi ɗirinki? Plate ta ɗauko, mazan ma suna faɗin ashe suna da rabon cin girkin amarya. Aziza ta ji daɗi. Ta ɗan gyara zamanta tana sata kallon Inawa da ke murmushin drama da ake yi a gabanta. Da sallar isha'in da ake ta kira muka je muka yi fa, sai mu dawo ku ci abincin. Don so nake mu tafi. Na ga hadari na haɗuwa kan ruwa ya tare mu. Shawarar Baffa suka bi, daga Yaya Ya'u har Manu, suka fice daga gidan don gabatar da sallar isha. Yaya Dije ta zuba tuwon ta miƙa Ina da take ta kallon shi, tana so ta fahimci ko na menene. Ta dai bismillah ta saka cokali ta ɗauki nama ɗaya ta saka a bakinta. Ɗanɗanon miyar dai babu abin kushewa, sai dai naman bai dahu ba sosai. Dan sai tattauna shi take tana canza ɓangare. Hauwa ce ta kasa haƙuri a lomata ta biyu. Ta ce, "Anti karki ce na cika tambaya, tuwon meye wannan?" Dan kuwa ko tuwon meye ne ta ji shi a jiƙe ne. Kamar ba dafa aka yi ba, jiƙa shi aka yi da ruwan ɗumi aka mulmula. Ga miya dai, amma babu tuwo. In wani ya ga yadda Yaya Dije take aikawa bakinta loma bayan loma, sai ya zaton wani haɗaɗɗen tuwo ta samu. To dama akan magana abinci dai, duk gidan babu mai yarda da me za ta faɗa. Yaya Dije, ba fa sanin daɗi kika yi ba. Ke in dai da nama, to ba ki da wata matsala, ko babu daɗi haka za ki ci. Mani yakan ce mata, kuma haka ɗin take, ga ta da son abinci, amma ba daɗi ta sani ba. Gashi nan dai sai laushi tubus wallahi, tuwonsu ne halan na ‘yan gayu. Aziza ta ƙara sinne kai tana murmushin jin daɗi. Ta daɗe da ganin tuwon a Instagram ne ma. Har ta tura Jalila da ta yi mata voice note, tana jan dogon tsaki da faɗin, "Kaga wani iskanci? Tuwon Indomi. Kai wannan chef ɗin in ba kama ɗaya aka yi aka kulle ba, sauran ba za su nutsu ba. Kawai duk garin da ke duniyan nan sai ka zauna ka niƙa Indomi ka ce za ka yi tuwo da ita?" To ita an kama ta semo buhu ɗaya a cikin kayan gara, amma sai tuwon ya faɗo mata. Ta sake zuwa ta nemo shi. Gabanta da ya dinga faɗuwa, gashi bai yi aukin gari ba. Dan sai da ta niƙa Indomi kusan 15 tana yin talge, da ta zo tuƙi sai ta ga yaƙi kauri. Sai da ta ƙara niƙa guda huɗu ta haɗa tukunna ya mata yadda take so. Su Baffa na dawowa masallaci ya ce ta tashi su tafi. Ita da ta so ta ji santin da innan za ta yi, amma tana kallon ta tunda ta sa nama a baki ba ta sake taɓa plate ɗin nata ba ma, yana ajiye a ƙasa. "Hijabin," ta faɗi cikin ƙaramin murya. Inna ta sa Hauwa ta je ta ɗauko mata hijabi ta bata ta saka. "Inna, sai da safe, Allah ya ƙara lafiya." Ta amsa tana ƙara saka masa albarka da kuma yi wa Aziza godiyar ɗawainiyar girki. Ya Hadija ta tsame hannunta tana raka su har ƙofar gida. Tana jaddada Aziza sai ta zo gidan. Haka suka sake hawa hanya, Baffa na ta zuga gudu. Ta saka ranta ita da ta sake bin sa wani waje sai ya yi mota, tunda Allah ya sauke su lafiya. Ta yi tsaye har ya gama fakin ɗin mashin ɗin ya juyo ya kalle ta. Sai da safe? Ta tara hawaye a idanunta tana jin kamar ta sa ihu. Wani irin kishi ya turnuƙo ta. Shikenan, yanzu zai koma wajen Jamila. Duk tarin abubuwan da ya dinga yi mata a kwana bakwan nan, haka zai yi da ita. Zuciyarta ta fara zafi. Yanzu ni kaɗai zan kwana? Ta ƙarasa magana hawayen gaske na zubo mata. Ya ɗan kalle ta yana jin babu daɗi. Kwana 2 ne fa, mu je in raka ki sama. Ya riƙe hannunta suka taka, tana ta share hawaye. Amma suna shiga ɗaki sai ta faɗa jikin shi ta ruƙunƙume shi tana sakin kuka. Haba Aziza, muna gida ɗaya fa. So kike ki ɗaga min hankali? Bata tsagaita da kukan ba sai ma ƙara shige masa da tai. Da kyar ya lallashe ta. Duk da bata yi sallar isha ba, sai ta biye masa ya ja ta ɗaki. Ta rage kayan jikinta ta kwanta, har da yi mata addu'a da su ba, tukunna ya fita yana ja mata ƙofa. Ya sauka ƙasa zuwa ɓangaren Jamila da tun shigowarsu ta ji su, ta kuma raya a ranta dama sai ya fara zuwa ɓangaren Azizan. Sannan a take-taken da ta gani nata, tabbas sai ta ja shi sun ɓata lokaci. Ta dinga danne zuciyarta, fata take kar Allah ya saka mata damuwar duk wani abin da za su yi a zuciyarta. Amma ta kasa, abin sai damunta yake. Tana ta jan duk addu'a da ta zo bakinta. Sai ga Baffa ta ji shigowarsa, ya taka ya same ta har ɗakinta. Ta kunna turaren wuta tun fitarsu, ƙamshin ya masa daɗi, kuma ƙamshi ne da ya saba da shi. Akwai wannan familiarity ɗin da ya diran masa, saboda a kwanakin nan 7, duk yadda zai ji ƙamshi a ɓangaren Aziza, sai ya ji shi daban, musamman na turarurrukan wutarta. Suna da daɗin ƙamshi, amma ba irin wanda ya saba da su ba ne. Dan Jamila turarurrukan wutanta kala biyu ne kacal. In ba ta samu ɗaya ba, za ta samu ɗayan. Da su take amfani, tunda ba kowane ƙamshi ba ne yake yi mata.
Wani duk yanda za a kuranta daɗin shi sai ta ji yana hawar mata kai, kuma ba ta son masu ƙarfin nan, ta fi son masu sanyayyen ƙamshi. Mamansu, ta danne ɓacin ranta ta yi masa murmushi. Sannunku da zuwa, ya kuka baro inna? Ya amsa yana rage kayan jikinsa. Ta san sai ya yi wanka, don tun shigo wasu ta haɗa masa ruwan. Ruwan na ɗakin ka na haɗa. Ya yi mata wani kallo ta ƙasan idanuwa. To ai ke kina nan. Sai magana ta bata dariya. Ke taso mu je, ko ba za a taya ni kwanan ba? Ta girgiza kai, ni na isa. Ya yi murmushi ganin ta miƙe. Suka jera zuwa ɗakin nashi yana faɗin na yi kewar su Asad, yaushe za su dawo ne? Ita ma ta yi kewarsu, amma kuma ta samu hutu irin wanda ta kwana biyu bata samu ba. Ran Asabar insha Allah. Ya ɗan jinjina kai, Allah ya kai mu. Da suka shiga ɗakin, ta zauna a kan gado shi kuma ya shiga bayi, sai kuma ya ɗan leƙo kai. Kwanaki 7 ɗin nan tare da Aziza suke yi, wani abu da ya manta yana faruwa tsakanin ma'aurata, saboda Jamila ko da take amarya ta yi kunya mai yawa, sai ya yi da gaske take da su wanka. Kuma wani abu da bai yi ba a lokacin shine ƙoƙarin cire mata kunyan nan, ko da ba baki ɗaya ba ne, daga baya sai ya ƙyale ta. Har yau idan zai yi katarin shiga ɗaki tana sake kaya, sai ta yi saurin jin abu tana faɗin kai babansu. Wani lokacin ya girgiza kai, wani lokacin kuma ya biye mata sai ya ga abin da take ɓoyewar. Ƙananan abubuwa irin wannan sai yake jin ya yi kewarsu. Ya samu a wajen Aziza, amma haka kawai yanzu da ya kalli Jamila, ya kalli wannan sanyin nata da yake taɓa masa zuciya, sai kawai ya ji ai yana son yin su tare da ita. A taimaka a taya ni wankan mamin yara. Kunya nan ta fara gifta a cikin idanuwanta, kafin ta lulluɓe ilahirin jikinta, sai kawai ya fito daga ban ɗakin ya kama hannunta. Ba roƙo ba ne wannan mamansu, umarni ne. Ta ƙara ƙasa da kai, kunya ta rufe ta, sai dai ba ta yi masa musu ba. Haka ta biye masa ya samu abin da yake so. Da suka fito kuma ta sake biye masa suka raya daren, yadda ta ji mama ba ta yi ba. Ya kuwa dinga riƙo ta yana ƙara naniƙarta. Haka kawai hawaye ya zubo mata. Da gaske kishi abu ne mai wahalar sha'ani. Ta samu ta zame jikinta ta je ta yi wanka ta dawo ta kwanta a gefen Baffa, wanda shi ya daɗe da yin bacci. Ita ma baccin ta yi. Da safe kuwa duk sun koma bacci bayan asuba. Jamila ce ta tashi wajen ƙarfe 8. Kayanta kawai ta sake, ta ɗan gyara fuskarta bayan ta yi brush. Sai ta fito ta nufi kicin don ta sama musu abin da za su karya. Yau ta makara. Ita da zuwa yanzu ta kusan kammala komai. Cikin walwala take aikin nata, ta fere doya ta soya musu ita plain, ta kaɗa kwai wadatacce wanda ya sha yankakken kayan su tattasai da albasa, ta yi masa scrambling ɗin shi. Tana da shayinta a flax, sanda ta ƙarasa Baffa ma ya tashi. Ta haɗa masa a plate ɗaya, duk da sun kwana biyu ba su ci abinci tare ba. Sai dai ko in tana ci shi ya shigo da yunwa, wani lokacin sai ya ɗauki cokalinta. To kuma ita sai ta miƙe ta je ta ɗauko masa nashi. In ta kawo sai ya ajiye nata. Ta san bai cika shan shayi da madara ba. Ita dai ta haɗa nata, ta saka masa sukari a nashi. Mamakin kallon da yake tabanta da shi take, kamar yau ya fara ganinta. Shi kuma kawai wani abu ne yake tai masa yawo. Tabbas ya samu abin da yake so tare da Aziza. Gamsuwa irin wanda kowane namiji yake fata. Amma kuma shi bai taɓa sanin haka Jamila take ba sai jiya. Tun ajiyan yake ta tunanin abin. Ko ya aka bai taɓa sani ba sai jiya. Ko dai haka yin mata biyun yake ne. Kallanta yake yana jin wani abu na masa yawo. Suna karyawa yana ta kallanta. Ko dai akwai wani abu a fuskata ne babansu? Cewar Jamila, sai ya dariya. Ba za ki gane ba ne. Ita ma dariya tai, to ka gane da ni mana. Ya numfasa da niyyar ya mata magana kenan suka ji sallamar Aziza. Bata jira wani a cikinsu ya amsa ba, ta faɗo falon da saurinta. Ta saka wata fitar ɗin atamfa. Ta yi ɗaurinta da kwalliyarta, ga turare har Jamilan na jiyo shi daga inda take. Ina kwanan ku maman Asad? Kafin kuma ta amsa, Aziza ta samu kujera ta zauna tana musu wani murmushi. Na ji ko motsin ku ban ji ba. Na ce bari dai in sako mu gaisa. Ashe kuna nan kuna karyawa. Ina kwana Habibi? Baffa ya amsa yana ɗora da mun tashi batun ɗazuma. Ya kika kwana? Ta langabe kai. Cike da kewarka. Na dinga jin tsoro, sama ya yi min wani irin shiru. Jamila na jin su, ta ɗan kalli Baffa da shi ma ya saurin kallonta. Sai ta yi murmushi tana ɗaukan kofin shayinta ta kai bakin Baffa. Shaka ji babansu. Bai kunyata ta ba ya kurɓa. Kin mun wayo. Ta yi dariya. Dama ka ci min Ovaltine ya fi Milo daɗi.
Ni ce na ƙi yarda sai yau. Ya jinjina kai. Idan na ce biki san daɗi ba kuma ki min musu. Wata dariya ta sake yi. In faɗi ra'ayina dai. Wannan in wani ya ji ai sai ya ce musu nake da mijina. Ka rufa min asiri. Aziza ta ji wani abu ya zo wuyanta ya yi tsaye. Kallonsa take kamar sakare. Ga ƙamshin kwandi ya cika mata hanci tun shigowarta. Da yunwa ta tashi don ta kasa cin tuwon jiya. Bai yi mata ba kwata-kwata. Ga zulumi da fatan ya Dije da ta ga alamar tuwon ya yi mata daɗi, ita ce ta haɗiye ta cinye duka. Inna ba ta ɗanɗana ba, kafin su yi amfani da wannan tuwon su yanke mata hukunci. Da ta tashi kuma sai ta dafa indomi. Tana can Instagram har ta fara kamawa. Da haka bata ji daɗinta ba. Ta dai shanye shayin. Su cornflakes ɗin har yanzu Baffa bai siyo ba. Ya dai amsa. Za ta tana masa yau, tunda tana da buƙatar su. Dariya Baffa ta sa ta ƙara kallon su. Hira ce dai suke yi, amma ko makaho yake zaune a wajen zai kula da akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Sannan wani rakakken kallo da Baffa yake yi wa Jamila, tana ganin so a ciki. Ta yi gyaran murya da ya sa Baffa ya kalle ta yana faɗin, kina jina da mamin yara ko? Ta so ko yaƙe ne ta yi, amma ta kasa. Ta faɗi kamar mai ciwon mummuƙe. Tana ɗora da ni kaina ban karya ba, na ce bari in sauko mu gaisa. Jamila ta yi mata wani kallo. Allah sarki, kin kuwa kyauta. Sai ki samu ki je ki karya ai. Kin san abincin safe na da muhimmanci. Ta ɗan yaƙe tana miƙewa kafin hawayen kishin da ya turnuƙe ta ya zubo. Dan a yadda Jamila ta yi magana ba ta ga alama za ta yi mata tayi ba. Baffa ne ma ya ce ko dai za ki ci doyan ne? Kafin ta amsa Jamila ta ce babu fa, iya da za mu ci ce nai. Ka san bana son ganin an rage abinci. Aziza bata iya amsa su ba, ta fice. Jamila ta ci gaba da kurɓar shayinta tana hararar Baffa ta cikin kofin. Ashe ko za ta ci doya, ai ko ɓawon ne ba za ta iya bata ba. In tana marmari ta soya, kowa ya ci girkin shi. Ƙara gyara zama tai tana kwaso Baffa hira. Ta riga ta san ƙarya namiji, tunda an yi mata ita kala-kala. Sai dai sanda take wa Baffa da kuma yadda ya tsara ta duk ya tare ya rufe mata ido. Ta kasa jin ko da wasa zai iya mata hali irin na da yawan maza. Ranar da ya koma wajen Jamila, ta ɗauka yana dawowa sallah asuba zai hau wajenta, ya gaya ta kwana. Tunda ai ita ce suka yi auren soyayya ba wai Jamila ba, amma sai ta ji shiru. Babu irin zagin da bata posta yi wa Jamila a ranta ba, saboda ta ɗauka ita ce ta kanainaye shi. Gajiya ta da jira shine ta sako ta samu ta jashi ɓangaren ta ya sarara. Sai gashi ya shayar da ita dubun mamaki. Saboda bai nuna alamar riƙe shi akai akan dole ba. Ita in ba ma idan ta ba ne ya mata ƙarya, ganin soyayya Jamila ta a cikin idanuwan Baffa. Wani abu da ya mata tsaye ya sa ta dinga juyi da daddare. Musamman yadda a ranar Baffa ya wuce shago abin shi ba tare da ya hau sama sun sake gaisawa ba. Da ta kira shi kuma ta yi masa mitar hakan, sai ya ce kin fa sako da kanki mun gaisa Aziza. In ba dai rikici kike nema ba. Kawai ta kashe wayarta. Da ya dawo tana sallar isha, ya sauka abinsa bai jira ba. Sai daga baya koma suka gaisa. Haushi ya hana ta ko ‘yan rungumar ta yi masa. Washe gari dai da yake ta danne zuciyarta bata sauka ba. Ya bi ta saman san gaisa cikin fara'a. To ranar ta sauka ƙasa ne kawai don ta ga me Jamila take yi. Sai ta ganta a tsakar gida. Ta shimfiɗa da duma tana kwance da tropilo wanda ta ɗora kanta a kai tana kallo a waya. Bata ko motsa ba, duk da Aziza ta tabbatar da ta ji saukowarta. Sane da hutawa, sai ta ɗan ɗago kai. Amarya, mun tashi lafiya? Aziza ta amsa da lafiya ƙalau. Tana ƙarewa Jamila kallo. Ganinta da ita na nawa kenan. Amma kamar duk ganin da za ta yi mata, akwai wani abu tare da ita da zai bata mamaki. Dama na ce bari in sauko mu gaisa. Jamila ta yi murmushi, ai ko na gode. Ga masara in zaki ci. Ni ma yanzu na ji ana talla na siya. Dafaffiya ce, har da zafin ta ma. Ta karɓa ta yi mata godiya ta koma sama. Da ta buɗe masarar sai ta ci kaɗan, tunda bata dame ta ba. Ta fi son gasasshiya. Jamila ce ta cika mata ido ta kasa cewa ba ta ci. Da ranar indomi da ƙwai ta yi, dan tana jin ƙiuya yin wani girki ita kaɗai. Da daddare ta tafasa taliya ta yi sos ɗin kifi ta ci. Da Baffa ya shigo da daddaren yana ɗan tari, alamun shi sun nuna kamar baya jin daɗi. Habibi lafiya dai ko? Ta tambaye shi. Ya ɗan sauke numfashi. Mura fa, tun da safe nake jin alamunta. Hanci na du a toshe yake. Ga ƙirjina ma ya min wani irin nauyi. Amma dai Jamila za ta shafa min man zafi in zan kwanta. Wani abu ya daki zuciyar Aziza, yadda ya maganar kamar ba komai ba, ya sa ta ce to madalla. Dan ba ta son ya ga kamar tana da ƙorafi.
Haka suka yi sallama ya tafi. Gobe dai ai ita ce da shi, don tun da wuri in bai shigo ba ma za ta je ta taho da shi. Sai dai bacci ta sha da safen, bata ma tashi ba sai wajen ƙarfe 9:30. A gurguje ta shiga wanka ta fito, ta shirya cikin riga material. Ko wajen kwalliyarta ma bata ɓata lokaci ba. Gashi tana so ta ƙara ƙalƙale gidan ta kunna turaren wuta kafin Baffa ya shigo. Kicin ta bari sai ƙarshe. Tana cikin gyarawa kuwa ya shigo, idanuwansa sun shige ciki, fuskar shi ta ɗan tashi, alamun mura na bashi wahala. Wai mura har yanzu? Ya ɗan ɗaga mata kai. Wallahi kaina ma ya fi tsananta min da ciwo, amma na sha magunguna. Yau ba zan fita shago ba, zan huta. Bari in shiga ciki in kwanta. Ta ɗaure hannunta a wajen famfo, ta ƙaraso tana kama hannun shi cike da tausayawa, don ya bata tausayi. Duk ya yi laushi. Sannu, amma da gaske ka sha magani? Ya ɗaga kai. Shi ai baya gudun magani, komai ɗacin shi. Allura ce dai sai ta kama dole don baya son ta. Shi yasa ma duk maganin da za a bashi zai karɓa ya sha babu musu. Dole sai ya rarraba shi gida biyu in yana da girma. Jamila ta dinga masa dariya tana cewa ƙaramin makoshi ne da shi. Ko yara suna iya haɗewa lafiya ƙalau. Kuma ya yarda, dan tsaya masa paracetamol yake in dai bai raba shi biyu ba. To mu je ka kwanta, sai in da an ga me zan sama maka wanda zaka ɗan ji daɗi a bakinka. Har ɗaki ta raka shi, ya kwanta, ta taya shi jan mayafi, ta ɗan zauna a gefe ta sumbaci fuskarsa tukunna ta miƙe. Wanke-wankenta ba shi da yawa, don haka tana koma kicin ɗin ta ƙarasa sharewa. Ta yi shi, tana ta tunanin abin da za ta yi wa Baffa. Sai kawai ta tuna wani bidiyo da ta kalla shekaran jiya na wata chef da yake takan yi nata content ɗin ne ta hanyar nuna abin da ta dafa yaranta, bakinta ko mijinta. Wanda Aziza ta kalla ta yi masa caption da "What I cook for my sick husband", wato abin da take dafa mijinta da ba shi da lafiya. Ta yi murmushi, abu biyu ne kawai bata da su, kaza da kuma ganyayyaki. Amma yanzu za ta gama ta sauka ta roƙi Jamila ko za ta samo mata wanda za ta aika. To fa, sai Aziza za a shiga kicin a tumulluƙo girki kenan. Ko me za a dafa wannan karan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.